A masu kallon mu, kamar muna a to fim kenan inda ake haska wannan gagarumin fim ɗin nan da kuka sani, wato fim ɗin mai suna Ƙawayen Amarya. Ni da sauran masu zuwa su kalli wannan fim ɗin nan kuma da kuma masu kallo, insha Allah za mu dika zuwa a hankali hankali, muna bibiyar su a sannu hankali, muna zakulo muku ɗaiɗai ku daga cikin jaruman su da suke taka rawa cikin wannan fim ɗin nan insha Allah. Yayin da za ku ji irin albarkacin bakin su za su toba muku, sannan su gaya mana ingancin fim ɗin nan kuma saƙon da fim ɗin yake ɗauke da shi. In insha Allah wannan ba da juma'a ba, ana dabda za a haska wannan fim ɗin nan na Film House Cinema. Tare da ni insha Allah zan dinga zakulo muku manya-manyan jarumai, kama da wanda suka taka rawa cikin fina-finai da ma wanda ba su taka rawa cikin fina-finai ba, da duk wanda ke ba da gudunmawa a Kannywood. Insha Allah zan kasance tare da su in tattauna su tofa albarkacin bakin su akan wannan fim ɗin na Ƙawayen Amarya, su kuma su gaya mana irin saƙonni da fim ne yake ɗauke da shi insha Allah. Ku kasance tare da ni, ni da nake gabatar da shirin, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal Jista. Nake cewa ku bi ni a sannu a hankali, kar ku banni kamar yadda ni ma ban bar ku ba. Na gode. So Ali Jita, barka dai.
Yawa, ina gaisuwa.
Yau ga ka dai a cikin wannan fim ɗin da za a haska yau, wato fim ɗin Ƙawayen Amarya. Ganin kasancewa an haska trailer, ya kake ga wannan fim ɗin zai kasance?
To, muna mai kyakkyawan zato, muna tunanin za a kawo wani abu daban. Duk da dai mun san kamfanin 2FL suna ƙoƙarin kawo fina-finai masu ƙayatarwa wanda suke tafe da zamani. To, muna musu kyakkyawan zato, amma ba za mu cika ku da surutu ba sai har mun ga fim ɗin, mun ga yadda yake, insha Allah. Yawa.
To, ba wani abu. Ko za ka ƙara gabatar wa masu kallon ka, ko saboda na ce musu ina tare da Ali Jita, amma da aka ce waƙa baki mai tafi daɗi.
To jama'a, sunana Ali Isa, wanda kuka fi sani da Ali Jita. Gani na zo kallon fim ɗin Ƙawaye na 2FL, wato na su Yakubu Muhammad da Sani Danja. Na gode.
To shikenan. A ina so muna so a Ali Jita, idan an gama haska fim ɗin nan, za ka so kuma muka ƙara dawowa domin ka ga mana yanayin yadda ka ga fim ɗin nan da kuma irin yanayin manansa da kuma irin saƙonni da fim ɗin nan yake ɗauke ga masu masoya kallon fina-finan Hausa, wato fina-finan Kannywood kenan.
To, insha Allah ba matsala.
To, mun gode.
Jama'a, barkan ku da suna na Sani Musa Danja.
A kasancewar kana yau dai gashi nan ɗaya daga cikin wanda za su kalli wannan fim ɗin nan na Ƙawayen Amarya. Kuma ina ga kana ɗaya daga cikin wayanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan fim ɗin nan. So ya kake gani yanayin yadda fim ɗin nan, wani irin saƙonni fim ɗin nan, kana ga fim ɗin nan zai yi ma'ana ko kuma akwai dai a bayani za ka ƙara kai?
To, shi wannan fim na Ƙawayen Amarya fim ne wanda aka yi wato ya nuna wasu matsaloli da suke damun mu na yau da kullum. Wato babban sako na wannan fim ɗin shine ɗa na kowa ne. Ɗa naka ne, ba naka ba ne, ka kyautata masa, ka taimake shi. Duk wani abu da za ka yi na taimakonsa kai, kada ka ce a'a, dole sai ɗanka ne wanda yake na jikinka ko wani abu za ka yi wa. Sannan kuma na biyu, yana nuna zamantakekenuwa kamar ɓangaren kishiyoyi. Duk lokacin da za a zauna, to ki riƙi kishi yake kamar 'yar uwa, ba don komai saboda mai saboda wato duk wanda za ku zo ku zauna da shi, wato yana da mahimmanci ya kasance akwai fahimtar juna tsakani. Su wannan fim ɗin abubuwan da ya kunso kenan, da kuma wasu saƙonni da yawa wanda na san mutane za su inganta kuma za su samu saƙonni mai daɗi daga
Fim wannan fim ɗin ni ne na rubuta shi, kuma ni na ba da umarni, kuma na fito a ciki. Na kamfaninmu ne na Two Effect. Fim ne bahaushen labari wanda ya faɗakarwa akan zaman lafiya tsakanin mata, in mutum yana da mace wadda ta wuce guda ɗaya, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa a lokacin bukukuwan mu na nan ƙasar Hausa, da wasu abubuwa da kuma wasu halayya na ƙawayen amarya, wasu wanda za su je biki ba don sun je ba ne domin su taya ita mai bikin, wasu kila suna da wata manufa, wata ma son mijin take.
To shikenan. A ya kuma Muhammad, ko za ka mana alƙawarin cewa idan an gama haska fim ɗin nan
Kwarai da gaske za mu zo mu zauna. Ai ka san lokacin ne ma ka kalli fim ɗin, mutane ka ji ra'ayoyin, saboda haka za ka iya bayani sosai.
To shikenan, mun gode. Thank you so much. A masu kallon mu, kun ji bayani da Yakubu Muhammad ya mana kenan a yayin da nake hire shi, yake cewa insha Allah ya mana alƙawari zai sake dawa, za mu kasance tare shi yayin da za mu ji ra'ayoyin jama'a, kuma za mu su tambaya bisa abin da mutane suka gaya mi, sannan kuma zai amsa mana wannan tambayoyi. Kar ku manta dai sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal G-Star. Nake cewa